Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin tagwayen tashoshin mu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata, kama daga gyaran jiki, magunguna da suka shafi mata wanda za a yi amfani da su na gyaran jiki, na ƙara ni'ima, na ciki lafiya dai baka lafiya, wanda zaki haɗa da kanki kuma da kuɗi ƙalilan, ki haɗa shi a tsaftace, kin san kuma me kika haɗa, ki amfani da kayan ki hankalin ki kwance, waɗanda kuma ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta ta. Sannan muna ƙara duba ga abubuwa da suka shafi yau da kullum, ko a duniyar Kannywood ko duniyar nan ta Allah ma subhanahu wata'ala gabaki ɗayanta. Muna duba abubuwan da suke faruwa mu kawo muku domin jan hankali akan cewa wannan abu yana da illa a guje masa, ko kuma kaza yana da amfani a yi wannan abun. To yau za mu yi maganar yanda ake haɗa tukuɗi, za mu yi magana a kansa. Kowa aka ce tukuɗi dai kun san shi ma yanda ake haɗa shi kashi-kashi ne, to wannan za mu yi na gari. Amma kafin mu faɗi yanda ake haɗa, idan yau ne shigowar ku channel ɗinmu na farko, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah a daure a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku kuma zai zo gare ku kai tsaye. Farko abin da za a buƙata in za a haɗa wannan tukuɗi shine muna buƙatar kanumfari, sannan akwai citta, muna buƙatar dabino, muna buƙatar cikwi, sannan kuma akwai gero, barkono ɗan kaɗan, akwai kuma kimba, sai kuma kwakwa, sannan da mazarƙwaila. Amma shi gero za ki ɗan soya shi sama-sama bayan kin gyara shi, ki ɗan soya shi sama-sama haka. So in aka soya shi sama-sama, sai kuma ki ɗebo waɗannan kayayyakin ki haɗa su gabaki ɗaya, ki bayar a daka miki. In so samu ne, ba a son niƙa gaskiya. Ki samu dakan hannu a daka miki, sai ki samu mazubi ki zuba shi ki ɗure shi. In kika ɗure shi a mazubi kika ajiye, sai a dinga ɗiban cokali biyu-biyu ana sha da madara. In nono bai samu ba, a dinga sha da madara da safe da kuma yammaci ko da daddare. So wannan ciki lafiya baka lafiya, kuma haɗi ne mai kyau, haɗi ne na musamman. Za ki ja point, za ki ja magana a gurin is okay ɗin naki. To wannan dai shine. Kada ku manta ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. To kamar yadda kuka sani, waɗannan haɗe-haɗe dai muna faɗar abubuwa ne waɗanda za ku haɗa da kanku kuma a cikin kuɗi ƙalilan. Sannan akwai magunguna da abubuwa sinadarai iri-iri da muka bayar a cikin shirye-shiryenmu na baya. Ga wanda ba su saurara ba ko ba su gani ba, kamata ya ku koma channel ɗin namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, ku kalli videos ɗinmu na baya domin ku amfana da su, ku ga abubuwan da suke ciki, kuma a dinga yi ana gwadawa, sai an gwada aka san na ƙwarai. ‘Yar uwa, kar ki bari a ce kin rako mata a barki a baya. To ya kamata a ce kima ki tsaya a sahun gaba-gaba, ya zamo kin zamo tauraruwa ta gaban goshi a wajen is okay ɗin naki. Ina fata an fahimta. Za mu dakata a nan domin sai dai ku tara da mu a cikin shiri na gaba. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu a wannan channel namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Mu kasance da ku a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Muna godiya.